Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallam al'umma ce wacce take cike da alkhairai masu yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta wannan al'umma da cewa ita ce mafi alkhairin al'umma da aka taɓa yi a bayan ƙasa. Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance mafiya alkhairin al'umma da aka fitar wa mutane a bayan ƙasa, kuna umarni da kyakkyawan abu, kuna hana mummuna, kuma kuna yin imani da Allah. Babu shakka Allah subhanahu wata'ala ya zaɓar wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama mafificiyar al'umma bayan zaɓin da ya yi masa ya sanya shi shine mafificin annabawa duka. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Haka nan muka sanya ku al'umma wacce take tsaka-tsaki, ko kuma al'umma wacce take mai cike da alkhairi, wacce take adila. Litakunu shuhada 'ala an-nas, dan ku zama masu shaida ga mutane, wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida, dan kuma manzo ya zama mai shaida gare ku. Saboda haka wannan al'umma ba za ta gushe ba ana samun burbushin wani alkhairin a cikinta, ko da kuwa za a samu wasu lokuta da al'amura za su lalace, su rincaɓe, mutane su yi nisa daga shiriyar Allah da manzansa, mutane su saki hanyar gaskiya su kama ta ƙarya, su kama hanyar shaiɗan, miyagun ayyuka za su yi yawa. Duk da haka ba za a gushe ana samun waɗanda suke da kirki a cikin al'umma ba, ba za a gushe ana samun masu faɗar gaskiya, masu ɗauke da gaskiya, masu ɗauke da haske a cikin wani al'umma ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisansa masu yawa da aka rawaito ta hanyoyi daban-daban yana cewa la tazalu ta'ifatun min ummati zahirina ala al-haqq la yadurruhum man khalafahum aw khazalahum hatta ya'ti amrullah wa hum kadhalik. To ba za a gushe ba ana samun wata jama'a, wata ƙungiya daga cikin al'ummata wanda za su kafu su tsaya akan gaskiya, wanda ya saba musu ko ya banzantar da su ba zai cutar da su komai ba. Wannan albishir ne Allah subhanahu annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa al'umma cewa ba za a gushe ba ana samun mutanen kirki na ƙwarai waɗanda ba za su gushe ba suna riƙe gaskiya, suna kuma ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga gaskiya, suna jajircewa da tsayuwa da kafewa a kanta. Ko da mutane sun juya musu baya, sun yi watsi da su, sun ƙi taimaka musu, wannan ba zai cutar da su ba, domin Allah zai taimaka musu, domin Allah zai tsaya musu. Kamar yadda Allah ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin. Muka ƙarfafi waɗanda suka yi imani, muka ba su nasara akan maƙiyansu, suka wayi gari su ne masu rinjaye. Wannan alkawarin Ubangiji ne. Kataballahu la aglibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya wajabta cewa sai ya yi rinjaye shi da manzanninsa. Wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ce haƙiƙa rundunar mu ita ce mai su ne waɗanda suke masu galaba. Ala inna hizballahi humul muflihun. Lalle rundunar Allah su ne, ƙungiyar Allah su ne masu rabauta. Da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin cewa zai taimaki wannan al'umma waɗanda za su tsaya akan gaskiya, ko mai ƙanƙantar su, ko mai rashin yawan su, ko mai rashin samun waɗanda za su taimaka musu. Da haka wannan al'umma al'umma ce khayyara da ta zanto tsaye da alkhairi, kuma hujjar Allah za ta ci gaba da tsayuwa akan mutane.
Masu gaskiya za su ci gaba da faɗar gaskiya. Da haka bai kamata har koyaushe mu riƙa cire tsammani daga samun waɗanda za su jagoranci al'umma zuwa ga cin nasara ba, tunda Allah subhanahu wata'ala ya alkawarin cewa al'umma za ta yi nasara, gaskiya za ta yi halinta, kuma masu gaskiya za su zama a sama. Saboda haka za a iya samun wani lokaci da kumfa za ta yi fu ta ɗago, to amma kuma ba da jimawa ba za ka ga ta yi ƙasa, za ga ta tafi ta ɓace. Ƙarshe kuma abin da zai amfani mutane shi zai wanzu. Fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard. Allah ce kumfa za ta tafi a banza, za ta gushe, abin da zai amfani mutane shi zai yi saura, shi zai wanzu. Don haka kada a cire rai, kada a fitar da tsammani na gyaruwar al'amura da dawowarsu yadda ya kamata. Wannan sa rai ɗin da za mu yi a cikin zukatanmu shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, shi zai sa mu tashi mu yi ta aiki ba dare ba rana na ganin cewa mun ceto wani al'umma daga mawuyacin halin da take ciki. Al'ummar musulmi a yau ba a ƙasar mu kaɗai ba, a ko'ina a duniya ta shiga cikin wani mawuyacin hali ta fuskoki daban-daban. Ta fuskar addininta, an jahiltartar da mutane, an raba su da sanin addinin da suka yi imani da shi. Babu wani musulmi wanda ya ansa sunan musulmi da zai fito ya nuna shi baya son musuluncin kuma yana nan a musulminsa, ba zai yiwu ba. Yana son musuluncin amma kuma ya jahilci musuluncin, bai san shi ba, bai san me yake nufi ba. Don haka sai ka ga ya zanto mai cutar da al'ummar musulmi ɗin fiye da yadda wanda ba musulmi ba zai cutar da su. To wannan jahilcin da aka dasa wa mutane ƙarfi da yaji na addinin su, shi yasa suka juye suka zama suka yi kiɗa. Maimakon su zama masu taimakon addinin sai suka zama masu cutar da addinin. Sai zama ana amfani da su wajen yadda za a ƙara ruguza addinin da al'ummar. To Allah subhanahu wata'ala idan muka tsaya muka jajirce ba dare ba rana, to za mu dawo da mutane wannan karsashin su san haƙiƙanin addinin su, kasu jahilce shi, wanda wannan shi zai musu jagoranci zuwa ga samun kowace irin nasara. Kuma matuƙar mutum bai san shi wane ne ba, kuma menene manufarsa a rayuwarsa, me ya kamata ya sa a gaba. Idan mutum bai san wannan ba, to ko shekara na zuwa a bayan ƙasa, ko me za ka tanada ka bashi, ba zai taɓuka komai ba. Amma yayin da ya fahimci shi wane ne, ko menene manufar halittarsa a bayan ƙasa, ya san cewa dai wata fafutuka a dalilin da yake yin ta, a dalilin wani abu wanda yake da daraja da kima a idon dukkan wani mai daraja mai kima, ko a'a yana fafutuka ne saboda cikinsa ko buƙatarsa wacce bata kai ko ina ba. Idan ya fahimci shi wane ne kuma ina dosa, to babu shakka zai yi ƙoƙarin ya ga cewa aikin da yake yi ya yi shi bisa tsari kuma ya ci nasara akan abin da yake yi. Ubangiji zai taimaka mana matuƙar mun taimaka ma addininsa. Allah ya yi wannan alkawarin, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Indai har kuka taimaki Allah, to Allah shi ma zai taimake ku kuma zai kafe dugaduganku. Ma'ana duk wahala, doron tsi, duk wata irin guguwa da za ta taso ba za ta iya tumɓuke ko ta kayar da ku ba. Allah zai kafar da dugaduganku, ba za ku girgiza ba ko ku kai ƙasa. Saboda haka mu ci gaba da yin ƙoƙari na ganin cewa mun dawo da wani al'umma ruhinta. Wa qul a'malu wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Haka mu tashi mu aiki tuƙuru, masu ilimi su bayar da iliminsu, masu dukiya su ciyar da dukiyarsu inda ya dace. Hakanan Waɗanda suke da wani abu na iko, su za su yi amfani da wannan damar tasu wajen su ga cewa sun dawo da al'umma ruhinta. Allah ya samu dace.